Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
To ina so ki ƙara sawa a ranki cewa ni yayanki ne. Kuma ki amfani da wannan damar ki ƙara jaddada alaƙar da ke tsakanina da ke. A zamana da ke tun lokacin da na haɗu da ke zuwa yau ba ki taɓa min laifi ba, kuma idan ma kin min na yafe miki. Da haka zan so ki gaya min gaskiya domin na san ta inda zan bullo al'amarin. Kin san ni mai ƙaunar ki ne. Ba zan taɓa so abin da zai cutar da ke ba.
Na shiga uku. Me kuma ya faru ne?
Wannan kalma ba ta dace da ke ba. Abin buƙata kawai shine ki gaya min gaskiyar ki, ita ce za ta fitar da ke a wurina.
To shikenan yaya, na maka alƙawari zan sanar da kai duk abin da na sani. Kuma ba zan ɓoye maka komai ba.
Amina, me ya faru ke kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma me ne miki?
Labai, ba zan iya jure ganin ka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Gaskiya Alhaji Yaya, kai na daban ne. Dole a so zama da kai.
Kuma kowa ne ke yin soyayya?
So wajibi ne ga dukkanin abin halitta inda tana numfashi, ko mutum ko dabba. Kuma halartacciyar ɗabi'a ce ga dukkanin mai rai, ko namiji ko mace, da babba da yaro, tsoho da tsohuwa, kuma ko ya sani ko bai sani ba, soyayya dole ce. Don haka ni ma ina yin ta.
To na ji, ni sai ka gaya mini abin da zan yi in daina son ka, in cire son ka a cikin zuciya.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Mara, me haka? Dan Allah ki, dan Allah ki, me haka? Dan Allah ki buɗe. Me ne? Mara! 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 Mara!
Assalamu alaikum. Malam, ya ka lafiya?
Wallahi Alhaji, yariya ce daga taimako. Tun da na ganki da Alhaji, wallahi na ji ina son ki. To ko za ki taimaka ki ban numban ki?
Ka zo Alhaji.
Malam ya haka?
A.
A'a, ka san wace ce wannan?
Na zo zan ɗan.
A'a, don Allah ka yi haƙuri ka Ba mu fara sai da kaya ba.
Ya haƙuri Alhaji. Ya haƙuri Alhaji.
Bismillah.
Na gode.
Kamar ya?
Wallahi gashi ba ga.
Ke!
Inna lillahi wa inna
Ya kullum.
Allah. Na sa ki na buɗe ka kulle ta ciki. Ki ba mu asiri.
Ka da lalace kiran kira mu ne. Maza sauka ta gurin barin ku da ba. Kai wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki duba ki gani don Allah.
Umma ai ba su da yawa.
To. Mun fara karɓa kenan. Sai Allah dama shi ai yan sha'ani. In aka fara Allah kaɗai ya san abin da zai shigo cikin gida na arziki na alheri. Yanzu dai ke kika fara share fage. Masha Allah. Sai dai kuma na ce ban fishe ki ba yarinya.
Eh Umma, sunana Barista Hajara.
Iko sai Allah. Ai na san wannan sunan. Allah sai ka yi da ai. Wannan sunan ai na san shi ba tun yanzu ba. Ki duba ki ga irin taimakon da kika yi mana game da al'amarin yaron nan Zaidu. Kin san wani abu? Da farko fa da wannan bayanin ya same ni aka kira ni ake cewa gashi an kama shi. Saboda na san shakiyancinsa ban fa yadda ba. Kin ga ƙarshe ashe kuma gasken zai zo. Allah dai ya rufa asiri a kin yi mana ƙoƙari, mun gode, mun gode.
Ba komai, ayyo kai ne Umma. Zaidu kamar ɗan uwa yake a wurina.
Allah sarki. Wai baban ma tukuna ya san zaki zo?
A'a, bai san zan zo ba. Ai kwanaki ma na zo lokacin da kika dawo daga Umra. Na zo kuma sai Allah ya bai za mu haɗu ba. Na zo na yi ta jira. Ba ku dawo daga airport ba.
Haka kuwa aka yi labari na samu kin zo gaishe ni. Kin zo ki mun sanu da zuwa sai aka samu akasi.
Iya.
To muna godiya da wannan ɗawainiya taki. Muna godiya.
Amin, na gode ne.
Yanzu abin da za a yi, bari in je in kawo miki ɗan abin taɓawa ko?
A'a Umma, azumi nake yi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya cika lada. Haka ake son yara masu ƙwazo. Kai, a gaskiya baba ya yi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya tabbatar da alkhairi. Muna godiya.
Amin.
Ke? Idan ba ki gani ai kina ji. Kin ga shigowa ta gidan nan. Amma shi ne ko ki gaishe ni. Ko?
Amma ban da abin kai goga kai ka shigo ba. Kamata a ce za ka shigo sai kai sallama.
Ke dakata da Allah. Na ga fa kina so ki rena ni. Gani kike kamar da ke da ni ba wani bambanci. To saboda haka bari ki je in gaya miki. Wallahi a gidan nan yau sai na yi maganin ki. Babu mai hana ni in nuna maki bambanci. Wallahi.
Da na maka me kenan?
Kai, ni kike ma?
La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Me zan gani haka? Goga, me haka goga? Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Goga, kai dai a rayuwarka ba ka so ga farin ciki na a cikin gidan nan? Eh, goga, yanzu ka duba ka ga mahaifinku yau ko kwana 40 bai yi ba da rasuwa. Ka duba ka je ka ƙara iyowa shaye-shaye goga, ka zo za ka daki ƙanwarka.
Umma, wannan yarinyar ce na ga tari na ni. Gani take kamar da ita da ni ba bambanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shine nike so in nuna mata na girme ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ta maka? Goga. Ya kamata a ce da kai za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidan nan. Yarinyar nan ko da rashin lafiyanta, ya kamata ka tausaya mata. Goga. Da me za mu ji a rayuwar nan? Ka san ba mu da komai. Kana ta ɗaga min hankali goga a cikin babun nan. In hawan jini ya zo ya hau ni, ya zan yi? Ya za ku yi ko rasa mahaifinku ma in ko rasa ni? Shikenan kun huta goga. Sai ka yi abin da kake so goga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan iya shigo?
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa.
Ina wuni?
Iya galau, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya daɗin haƙuri.
Alhamdulillahi.
To Allah ya ji kansa da rahama.
Amin amin.
Masha Allah.
Ban gane ka ba.
Sunana Alhaji Ali Rabiu Ali Mai Katifa. A idan da hali ina so do Allah a bani dama in shigo cikin rayuwarku ko zan iya bada gudunmawa a cikinta.
Gaskiya ne. Bawan Allah, nan gidan namu gidan jama'a ne. Za ka taimaka mana babu dama, babu damuwa. Mun gode.
To alhamdulillah. Do Allah ko za a iya bani dama in fara ganawa da ita tukunna?
Humaira?
Na.
To, bari shiga in turo ma ita.
To na gode.
To mun fa gode, mun gode.
To, na gode sosai Umma. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ba zan manta wannan karamcin da aka min ba. Allah ya ƙara lafiya.
Amin. Gashi kuma kin dage tafiya zaki. Da zaki ɗan yi haƙuri, ɗan taƙin kaɗan ne. Duk inda yake baba, na san yanzu hankalinsa yayo gida. Ba inda yake zuwa, yana tasowa daga ofis gida yayo.
Eh, da na zo ma ai na kira shi wayar shi baya tafiya.
A to in dan wannan ne kake damu. Akwai lambar gida da nake kiransa da ita, bari ki ga. Amin wa alaikum salam. Ɗan albarka. Bawan Allah. Ya aikin? To da fatan dai an taso. Iko sai Allah, gashi kana ta baƙi. To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Allah ya tsare. A iso lafiya. Masha Allah. In ce ko kin ji? Ya ɗan biya wani waje ne amma yanzu yana kan hanyar zuwa gida. To, kin dage dai sai kin tafi.
Eh mama, wallahi jira na ake yi ne. Amma insha Allahu ai zan ƙara dawowa. In ya zo sai a ce masa na zo, na gode sosai.
To ba matsala, mun gode, mun gode. A gaida mutan gidan.
Na gode.
Masha Allah. Allah ya tsare.
To sai an jima.
Kwan Allah. Allahu akbar. A wannan dai kamata ya ce da ita aka insha Allah. Wannan za a samu farin ciki da ita. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah sarki baba. Kai.
Masha Allah.
Abin da ya sa na zo gidan nan saboda ke ne, saboda ganin yanayin damuwa da kika samu kanki a cikinta. To kuma Allah da ikonsa na zo zan shigo sai na tsinci wasu kalmomi, na lura da yanayin da gidanku yake ciki. Sai na tabbatar haƙiƙa lallai za ki iya shiga damuwa. Amma kuma kuskure ne ki ci gaba da riƙe wannan damuwa a cikin zuciyarki. Maraici ba kanki faru ba. Ni ma nan da nake magana da ke, ni ma maraya ne. Hakan yasa nake jin tausayin marayu a rayuwata. Don haka ƙofa a buɗe take, ina so zan ba da gudunmawa. Ki gaya min dukkanin abin da kike jin cewa shi ne matsalar da maraici ya haifar miki. Ni kuma insha Allahu zan iya ƙoƙarina na ga cewa na rufe miki wannan giɓin. Zan baki gudunmawa da ke da dukkanin ahalinki. Insha Allah.
Ba na jin akwai wani abu da zai iya cire min damuwa ta a yanzu.
Gaskiya ne, Allah shi ne kaɗai zai iya kau da damuwa. Amma ki sani dukkanin abin da ya faru da ke dama rubutacce ne, baki isa ki guje wa ƙaddararki ba. Kuma duk yanda wani ya kai ga son ya miki wani abu na ba daidai ba, idan Allah bai ƙaddara shi ba a cikin ƙaddararki, hakan ba za ta faru da ke ba. Ni zan iyakacin ƙoƙarina ne in ba da tawa gudunmawar.
Ka iya yinka. Amma ni dai ba ni da wani abu da nake da buƙata yanzu a duniyar nan.
To shikenan, zan ƙoƙari insha Allah. Zan yi abin da na ga ya dace. Amma a shawarce, idan damuwa ta yi yawa, ki dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilaihi raji'un ɗin na fi buƙata a yanzu. Saboda ni yanzu ba na buƙatar rayuwar duniyar nan, na fi buƙatar mutuwata akan rayuwa a cikin wannan duniya.
Subhanallah. Wannan wani irin zance ne? Ai bai kamata ba. Ita mutuwa a hannun Allah take. Kuma Allah shi ne ya fi sanin lokacin da ya dace ya ɗauki bawan da shi ne ya halicce shi. Kuma shi ya tsara rayuwar kowa. Kada wata damuwa ta duniya ta sa ki riƙa tunanin yin wani abu da zai iya halakar da ke. A matsayinki na mai hankali kuma mai ilimi daidai gwargwado, ya kamata ki kiyaye haka. Ka daɗe a duniya ma riba ce. Kina da dama da za ki ci gaba da ibada ki bauta wa Allah. Haka zalika ko da kuskure kika yi, kina da damar da za ki tuba. Da haka ki daina tunanin mutuwa. Mutuwa ki tana hannun Allah kamar yadda ranki yake a hannunsa. Ki yi haƙuri, duk abin da ya faru da ke ƙaddara ce. Wata rana sai labari insha Allah. Ni dai zan ba da gudunmawa daidai gwargwadon iyawata. Dan ga cewa na samar da farin ciki kuma na tsaida wannan hawayen da yake zuba a fuskarki. Insha Allah.
Na gode.
Amin ya rabbal alamin.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Yau ya gajiya? Lafiya lau. Allah ya sa mai gidanka na nan.
Eh, ya zo amma ya fita. Wata 'yar matsala aka samu a nan gidan.
Wani irin matsala kuma?
Wasu ɓata gari suka kama haya a nan. Shine wani abu ya faru, shine za su samu zama su tattaunawa tsakanin maƙotansa masu ofisoshi a nan.
Ayya, ai ni ma daga gidansu nake. Na san da ban biya ta gida ana jira na ba. Da na san zan same shi.
Amma hakan ma bata ɓaci ba, dan ba jimawa zai yi ba yadda ya faɗa. Insha Allah zai dawo, za ki iya zama ki jira shi.
To shi kenan, dan ba zan bar wannan kwalliyan ya wuce ni ba. Dan shi ne.
Ai kam gaskiya ko ni na gani ai.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Bismillah. Gaskiya ne, masoya suna jin daɗin su. Allah ya ba mu masu son
Ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo da Tsira
Umaira. Me yake faruwa ne haka, Umaira?
Mai
Na ganki duk kin zama wani iri.
Zane.
Eh? Kin fita kuma na ga kin dawo min haka. Eh?
Ba komai Umma. Ba na jin daɗin jikina ne kawai.
Zuwan bawan Allah nan ina zaton sassauci za mu samu. Da kika dawo sai na ga yanayin ya ƙara tsananta. Wai me yake faruwa ne?
Ko da Umma ba shi da laifi a cikin damuwa.
Harshe ke fitar zance kunne.
Hasali ma ɗauki ya kawo rayuwata.
To amma me zai sa in ganki a haka? Menene wannan bawan Allah ya miki da ya sa kika shiga damuwa haka?
Mun tattauna da shi Umma akan gudunmawa da taimako da zai na ba mu. Ba ma kamar yanzu da maraici ya shigo cikin gidan nan. Yanzu ne na ƙara tabbatar da cewa rashin mahaifi ba ƙaramin garari ba ne. Tunda ko ba komai za ka ci darajarsa.
Kar ki manta fa, mutuwan nan ba ke kaɗai aka yi wa ba fa. Wannan mahaifinki ne ya rasu. Mahaifinki nan ni kuma mijina ne. A duk wani mutuwa mai ciwo babu kamar namiji, Umaira. Duk da kin rasa kun rasa shi, ni ina raye mahaifiyarku. Umaira, ki yi haƙuri. Mun yi rashi, haka Allah ya ƙaddara mana, amma ki yi haƙuri. Allah ya ji ƙanshi, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka
Baba.
ko ba za ka farka.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Ya na ganki a waje kuma?
Ka gani nan wai yaran nan na duba masu in ba fulawar nan ruwa. Shi ne fa kuma yanzu ka gani ma da waya. Wai fa tunani na ma kafin ka dawo a rangaɗa maka kira.
Allah sai. Masha Allah.
Saboda in dai ban ga gilma haka ba wai kafin a daɗin nan sai in ga tsawon lokacin. Wato wani zumuɗi ne da wani abu yake da yake ɗauka ta nake ta son mi magana da kai. Na ce ashe ba banza ba da ka ce ka rabu da yaran nan babu wani abu ka ƙyale su ka haƙura da su da Zulaiha da wannan yarinya na wuri.
Zuciya tsoka ce.
A'a, iko sai Allah. Wato ni ba hankali na sai fi kwanciya ta ɓangaren baristan nan. To dama an banda abin baba, gara ma Zulaiha. Ko da yake duk na ƙauyen ne ka kawo su gari ka wanke su tas. To ai shikenan wannan ba ƙaramin lada za a samu ba. Yara sun zama 'yan birni kuma ka zo ka ce ka haƙura. To yanzu dai ni hankali na fi kwanciya daga ɓangaren baristan nan.
Harshe ke fitar zance.
Ina ganin dai kamar ita dai za ka tsayar ko.
To, umma ba mamaki amma dai har yanzu dai gaskiya ban gama yanke hukunci ba. Amma wataƙila Allah masani.
Wai har yanzu dai?
Kawai dai bana so ne gaggawa ne kar kuma a zo a yi abu da wuri kuma a zo a samu matsala saboda sha'anin yanayin rayuwa. Gaskiya ina ɗan jin tsoro.
To, haka ike, amma dai Bahaushe ya ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Kuma da zaka ce baka son sauri baka son garaje, shi fa a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Yawwa wai mai ruwan ido ga makasuwa da yawo.
Duba nake.
A dai da kai ɗin na musamman ne, na ga yadda 'yan matan nan suke faman layi layi wannan ta kawo kanta wannan ta biyu. Ka san me ya haddasa haka? Wallahi kyautata maka ce. Saboda duk wacce ka gani a cikin matsala za ka taimake ta. Su kuma da an ɗan taimake su nan sai su ga ai son su ake yi. Saboda haka dai a kwantar da hankali a nutsu a samu a zaɓa kuma a zaɓi mai tarbiyya wacce hankali zai kwanta da ita.
Amin insha Allah dai ba da daɗewa ba bi iznillahi zan yi bayani insha Allah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To Allah ya sa mu dace. Amin umma dai taya mu da addu'a.
Amin amin.
Bari in shiga
To shikenan. Yawwa.
So halitta ce.
Baba na sarkin farin jini. To ba dole ma mata su so shi ba. Shi duk inda ya ga wata tana cikin wata matsala buri yake ga ya taimaka mata.
Kuma annan yaran da yanzu da sun ga an ɗan taimake su to kasan su ake yi. Ubangiji dai Allah ka zaɓa mana ta gari mai tarbiyya wacce za ta daidaita da gidanmu. Allah ka samu wacce za ta kwantar mai da hankali ba ta za su zo kuma duk ta dame mu ta dame shi bawan Allah. Mutum mai son kyautata.
Ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Amanar so,
Lalle yarinyar nan
amanar
akwai damuwa a rayuwarta, akwai matsala.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Na ga ke kaɗai kina ta faman jira ko?
Wallahi.
Dama lemu na siyo miki da ruwa sai ki sha kafin ya ƙaraso, na tabbata yanzu ya kusa ƙarasowa.
Ai da ka tambaye da ba ka siyo ba.
To me yasa?
Saboda azumi nake.
Azumi to Ubangiji Allah ya ba da lada.
Amin ya Allah. Ai yanzu ma nake cewa an ka shigo daman zan tafi.
Jiya kuma tun bai ƙaraso ba.
Gani nake kaman ba zai zo ba.
To amma kafin ki tafi ya kamata a ce ki kira wayar shi.
Tun safe nake kiran wayar shi baya tafiya, a jikina nake ji kawai ba zai zo ba. Bari in wuce kawai.
Allah ya tsare.
Na gode. Bari in bar sarki sai ya tabbatar na zo.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Bari in gwada kiran shi ko zai
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina yini?
Lafiya alhamdulillah.
Na gajiya. Na zo ne ta jiran ka baka dawo ba.
Gaskiya ne na kashe wayata ne sai yanzu na kunna.
Eh wallahi an sanar da ni. Na ji ka gaba ɗaya a cikin damuwa, me ke damun ka?
Ba komai. Ina fata ma komai ya zo ƙarshe insha Allah.
Ka ce ban yi sa'a ba. Eh mana, na yi kwalliya ta ba a gani ba.
To na gode. Mu haɗu gobe insha Allah.
Ok, to ba komai. Na dawo, na gode.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
Bawan Allah.
Umma. Da kanki kuma?
To ai gara ni ma ɗana. Ai wannan suna bawan Allah shine sunan da ya fi dacewa da kai. Taimako gida, taimako waje, taimako birni, ƙauye, gurin harkokin sana'a. Haba. Ai wannan sunan shine ya dace da kai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah sa dai lafiya. Na ga mun yi sallama kuma kin sake fitowa. Ko tare za mu fita?
Ba tare za mu fita ba. Kawai dai na ga ni bayanin da nake so in ji daga gare ka har yanzu na kasa ji. Muna zaune ka yi bayanin komai, ka bar sallahun komai, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Maganar da na fi so in ji kuma ita ce ba kai ba. Ka ce za mu yi maganar nan, ka ƙi ka gaya min abin da nake so in ji.
To Umma, ai an ce wai shirin zaune ya fi na tsaye, da idan na dawo sai mu magana ko?
Shirin zaune ya fi na tsaye, ni fa ba na son ka zama yaya na soro. Matan ƙanne na cikin gida, yaya a ƙofar gida, ina dalili ne? Ni fa kai na fi so ka fara shimfiɗa sannan su ɗora.
To da na dawo za mu yi maganar nan.
Mm fa, a dinga za mu zauna, za mu zauna. Magana ta ƙi fitowa, a gaya min wace ce ne wannan baiwar Allah.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Lallai yarinyar nan kin ji mutuwa. To ke kuma shi kenan sai a ce ai ta kuka ba irin ɗan addu'o'in nan da ake ma mamaci. A'a, in mutum ya mutu ai ana mai addu'a. Haba.
Addu'a ne har a faɗa mai addu'a. Ina addu'a ya goga.
Ko da ke kya yi kuka ai. Kya yi kuka. Saboda ke ce yan lele. Na ga ma alamun an fi son ki a kaina. Ni dama kullum faɗa, kullum faɗa, kullum faɗa. Ni dama na gano ba sona. Da yana nan, da yanzu ba zaman lafiya gidan nan, kullum faɗa. Kin gani? Kukan me zan tsaya yi?
Barista Hajara, ina neman afuwa bisa jiran da kika ta yi jiya har kika tafi kuma ba tare da kin haɗu da ni ba.
Ba sai ka nemi afuwa ba, saboda zuwan kaina ne, na zo ne ba tare da ka sani ba.
Gaskiya ne.
Sai dai akwai wani abu da yake ɗan damuna.
Shi ne me kenan?
Da ka nuna min kamar ka karɓe ni. Kuma sai na zo na ga akwai sauran rina a kaba. Saboda har yanzu ni nake zuwa gurinka, kai baka taɓa zuwa gurina da sunan zance ba.
To ki haƙuri, wannan lokaci ne zai sa ki ga abin da kike da buƙata. Akwai abin da nake jira da ya sanya har yanzu bai hakan ta faru ba. Kuma sanin kanki ne ni mutum ne mai yawan zirga-zirga da yawan sabga Kuma abubuwa ne suke ta shigo min kala-kala. Wani abu ne yake sanyawa sai ki ga ya ɗauke ni na tafi, kuma komai nake ni ina ji a raina cewa yana da muhimmanci, amma hakan bai sa na manta da ke ba. Na san kuma idan lokaci yayi, in dai da rabo, za ki ga abin da yake nema insha Allah.
Allah dai ya nuna mu wannan lokacin.
To amma na san kina da ƙorafi akan ke kike zuwa wurina. Ni ma ba dan ke bace. Gaskiya zan riƙa zaton wani abu. To amma ko ba komai na san dama kina fitowa a matsayin ki na wadda kike yin aiki. Kuma kin gaya min dalilan ki da suka sanya kika ci gaba da bibiyata. Kuma ina jin daɗi. To amma abin da nake gani, Barista Hajara, ina ganin bai kamata ki shiga damuwa ba dan ba na zuwa gurinki, saboda na tabbata da cewa kina da masoya da yawa waɗanda kuma ko yaya ba za su kasa zuwa gurinki ba, domin ke kyakkyawa ce, abar so ce ga kowa sai wanda bai samu ba. Da haka ko biki zo gurina ba, na san ki kuma ana zuwa gurinki da yawa.
Ƙwarai kuwa, ina da tarin masoya, amma ba su kai ka ba, domin kai ɗin na daban ne a gurina.
Me yasa?
Kai ma ka jira, idan lokaci ya zo ka san
Rayuwa danginta dariya.
Wato ni na daban ne ko?
Amanar so.
Kin ga ki ku fa lauyoyi dama ba a kada ku saboda kun saba kare shari'a.
Amanar so.
Wato ku sa mai gaskiya a gaba ku nemi masa gaskiyarsa har ma marasa gaskiya.
A tsaya dai a iya mai gaskiya.
Iya masu gaskiya kika tsaya.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.